Gold, kai ka san abin da zai biyo baya. Insha Allah ni dai duk wanda ya ciyo gold ta wuri na, banda mai girma gwamna, ni na alƙawarin duk wanda ya ciyo gold, ni ta office ina da sauran directors ina, duk dan wasan da ya ciyo gold, insha Allah zan bashi mashin. Duk dan wasan. Saboda haka nan kun ga wanda ya ciyo silver, da izinin Allah za mu bashi 200,000 nan ta office namu, bancin shi mai girma gwamna. Wannan daga office ɗinmu ne na Director of Sport, ko in ce Sport Council. Saboda haka ne yanzu ƙalubale ne ya rage gare ku, don Allah ku yi iyakayyan ku, mu kuma za mu yi iyakacin yin mu. In Allah
Ba da takardun kama aiki a wannan rana ta Juma'a 24 ga watan Nuwamban shekara ta 2023 domin ƙaddamar da waɗannan takardu ga ƙungiyoyi, musamman association da ke wannan jiha tamu ta Zamfara, bisa ga ƙoƙari na mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Gamjin Gusau na ganin cewa ya ƙara harfaɗo da harkokin wasanni a wannan jiha tamu ta Zamfara. Kamar yadda aka sani, wannan jawo ƙungiyoyi a shigo da su a tallafa musu wani sabon abu ne wanda ba a taɓa yi ba tun kafuwar wannan jiha tamu ta Zamfara. Saboda haka muna godiya.
Kai ka san abin da zai biyo baya. Insha Allah ni dai duk wanda ya ciyo gold ta wuri na, banda mai girma gwamna, ni na alƙawarin duk wanda ya ciyo gold, ni ta office ina da sauran directors ina, duk dan wasan da ya ciyo gold, insha Allah zan bashi mashin. Duk dan wasan. Saboda haka nan kun ga wanda ya ciyo silver, da izinin Allah za mu bashi 200,000 nan ta office namu, bancin shi mai girma gwamna. Wannan daga office ɗinmu ne na Director of Sport, ko in ce Sport Council. Saboda haka ne yanzu ƙalubale ne ya rage gare ku, don Allah ku yi iyakayyan ku, mu kuma za mu yi iyakacin yin mu. In Allah ya yarda kuma za mu ci gaba da ba mai girma gwamna shawara da cewa da a ƙara bunƙasa harkar wasanni, saboda matasa idan babu ku babu gwamnati. Duk inda gwamnatin da aka yi bata riƙe matasa ba, wallahi bata riƙe kowa ba. Dole da ku ne, ku ne ƙashin bayan gwamnati. Saboda haka nan ina ba ku shawara, don Allah, don Allah ku taimake mu, ku taimaki kanku, sannan ku zama abin alfahari. Ina so duk inda aka je aka ce Zamfara, mu zama na ɗaya ko mu zama na biyu, kada ma mu zama na biyu, mu zama na ɗaya. Duk inda za a je kuma da izinin Allah duka da ni da directors ina, in ya kama mai girma gwamna a gayyace shi, za mu yi ƙoƙari mu kira shi mu je da shi, shi ma mu gayyace shi ya je wurin, ya je ya gan ku. Abinda ba a yi ba ne a baya shi za mu yi a yanzu da izinin Allah. Na gode, na gode.
Zamfara. Kamar da aka ji dai, gwamnatin jihar Zamfara tana da shauƙi musamman ga matasa na wannan jiha tamu ta Zamfara na ganin cewa ta taimaka ma dukkanin matasa ta ɓangarora daban-daban. An ji mai girma executive secretary ya faɗi cewa shi a ƙashin kanshi ga irin alƙawarin da ya yi na ganin cewa shi ma ya ƙara sa nashi domin samun ci gaba da harkokin wasanni a wannan jiha tamu ta Zamfara. Kuma wannan wani abu ne na farko wanda ba a taɓa yi ba. An yi masu ba gwamnati shawara da yawa a wannan ma'aikata, amma ba ta samu wannan abun ba. Sai ku hito domin ku gudanar da
Wani MC. Wani MC za mu gaishe ka.
Ba.
MC sai aka gaishe ka.
Eh, ai ne MC.
Shi
To, kamar yadda mai bayani ya bayani, ga shi nan dai yan boxing na wannan jiha suna demonstration kamar yadda aka sani. Ita wannan wasa dai ta boxing, kamar yadda aka gani, wasa ce da ke damben a bature.
Allah ka tona min rediyon ga na mutane.
A ni na ga kawai da gaske taurawa, amma ba demonstration aka ce ba, na ko kai kana buga kana bugawa. A tafa musu. A Allah ka gani bayan ya sake ya buga. To, ita wannan boxing kamar yadda aka sani wasa ce wadda take damben gargajiya na Turawa, shine abin da maimakon a naɗa a sa tsakiya da wasu abubuwa kamar yadda za a gani insha Allah da zarar an dawo stadium ɗin mu wanda mai girma gwamna da ita ta yi filin wasa na Sardauna domin wani to a tafa musu da Allah a bari haka a ɗan bari haka ne a kai a huta.
Lalle kuma yanzu za a rinka gani ne a jihar Zamfara. Ga tashar ga faifai na talabijin, amma yanzu gashi mun gane shi a fili. Ko wannan muna godiya bisa samun wannan gwamnati na ganin samun irin wannan A abubuwa na ci gaba. Yanzu a jadawalinmu abu na gaba shine gabatar da waɗannan, wato ƙaddamar da ba da waɗannan takardu na kama aiki da gwamnatin jihar Zamfara ta ba da dama kuma ta ba da umarni ƙarƙashin jagorancin mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal Gamjin Gusau na ganin cewa an jawo dukkanin association da ke faɗin wannan jiha ta ta Zamfara, kuma an gudanar da irin na ƙaddamarwa da kuma kama aiki ga waɗannan ƙungiyoyi waɗanda tun da farko an lissafa su, kuma a yau insha Allah za su anshi takardunsu na kama aiki. Kuma kamar yadda executive secretary ya faɗa cewa a wannan wata za a fara ba su ɗan allowances wanda gwamnati ta ware. Da wannan zai amfani da wannan dama domin gudanar da ba.
Za mu yi amfani da wannan dama a kira sport by sport. Idan aka kira sport ɗin, chairman da coach ɗin shi da 'yan wasa waɗanda suke nan za su tsaya. Mai girma executive secretary zai zo ya ba su takardansu, ɗan ɗauki hoto, sai mu kira kuma wani sport. So za mu fara da chairman. Okay, chairman da coach. Zamfara State Para Table Tennis Association.
An sama na sauko nan ne, sauko. Za ku
The representative of the chairman of his coach will represent him, that is Coach Ashiru Bello.
Ina mar
That is the presentation of a letter of appointment of Nafi Buhari as chairman of Zamfara State Para Table Tennis Association. Athletics Association. With the chairman Alhaji Sagiru Sani Dandango Gusau and the coach Sheyi Olayinka as chairman, Zamfara State Athletics Association. Thank you very much, Mr. Chairman. Don't talk of football. I see ADC is looking at me. It's not football. It's badminton. The chairman of Zamfara State Badminton Association is no any other person than Alhaji Chika Maazu, Dan Galadiman Gusau. Basarake ya taso. Dan Galadiman Gusau is collecting his letter as the chairman of Badminton Association of Zamfara State from the Executive Secretary, Zamfara State Sports Council. Coach Aminu Mezuma. Hey! The able coach and the national umpire in the Nigerian Badminton Federation is collecting his letter from the Executive Secretary of Zamfara State Sports Council. Thank you very much, Coach. Is basketball, where we have our staff as the coach, so he will not be able to collect the letter. He's already engaged. But the chairman is Alhaji Siraj Yusuf Gusau, who is unavoidably absent. I don't know who will represent him and collect the letter for him. Excuse me. Basketball. Abdullahi, representative of the chairman of Basketball Association of Zamfara State. At the same time, Yusuf is also the Northwest Zonal representative of basketball in the Federation of Basketball Federation. Next is cricket. The chairman is Alhaji Umar Lawal Dare. I think he is unavoidably absent. Who is represent? Okay. Representative of karate, Yahya Umar is representing him. Thank you very much.
State Sports Council. That is why you will not hear his name here. He is already engaged and very able and strong coach in that nature. And a national figure in the Karate Federation of Nigeria. And he's the chief coach of the Zamfara State Sports Council. Thank you. The next is the only traditional sport that is able to beat Lagos from Zamfara. It's no any other traditional sport than Langa. One leg fight. Langa is Alhaji Bashari Gusau and his coach, Alhaji Chika Imamu. Alhaji Bashari, come up, you are the chairman. You see? Okay. The coach is collecting his phone before the chairman. Is unusual, but we have to do it because of time. Thank you very much, coach.
Bismillah Bashir, akwai taka.
This is the chairman of Langa, Zamfara State Langa Association, Alhaji Bashari Gusau. Thank you very much. The next as the chairman and Coach Bashir Yusuf as his coach. Alhaji Ilyasu Idris, the chief coach will represent the chairman, is unavoidably absent. Alhaji Ilyasu, the state secretary for Table Tennis Association, is collecting for the chairman. Then the secretary, Coach Bashir Yusuf, is collecting his own. Thank you. Thank you very much. The next sport that I wanted to show up and do their demonstration, because many of us don't know what Taekwondo is. But next chairman of Taekwondo Association of Zamfara State is Alhaji Machino Garba. His coach is also our staff. That's why his name is not here. He is humbly represented by Alhaji Kabiru ADC. Kabiru Ibrahim ADC is one time a captain of Zamfara United Football Club. Everybody knows him. He is representing our Oga, the chairman of Taekwondo Association of Zamfara State. Thank you very much, sir. Volleyball. The chairman of volleyball is Alhaji Ali Mustafa Baura Kaura, unavoidably absent. He traveled to Kaduna for an official assignment. I think his coach will represent him, Coach Shaibu Muhammad Anka. The chairman ɗin ya je Kaduna, to ga coach ɗin nan ƙasa. The chairman, the coach of volleyball, State Volleyball Association, is representing his. Next is the only para sports happened to include itself in this gathering, para soccer. The chairman is Alhaji Samaila Muhammad Gusau, happily represented by his personal secretary, Damasani. And the coach, Bello Saidu, is coming up with his chairman, representative of the chairman, to collect their letters. The chairman.
Dan masani ne Allah.
This is the representative of the chairman of Parasoka. The coach is here, Alhaji Bello Saidu, representing himself. Thank you very much. The last but not least, Weightlifting Association. Na ganin sai an ɗan sauka. Chairman is Alhaji Babangida Umar Shinkafi, and the coach is our staff. That is why special people need to be treated. People with special needs, corrected by people in the class.
People with special needs, especially. Thank you very much, Executive Secretary.
Of Sports Association by one of the staff of Directorate of Sports in person of Alhaji Lawali Musa Gusau. Next on the agenda is vote of thanks by one of the association chairman. A kamar yadda aka ji, yanzu abu na gaba shine jawabin godiya daga ɗaya daga cikin waɗannan shugabanni na waɗannan ƙungiyoyi da aka ba wannan takarda ta kama aiki, wanda zai gudanar da jawabi na godiya musamman ga gwamnatin jihar Zamfara da kuma ita kanta hukumar da jawabinsa. Allah shi wata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. The Executive Chairman, the Executive Secretary, Zamfara State Sport Council, wasanni na jihar Zamfara, wanda bai kamata a ce ni na tashi na yi magana ba, amma domin akwai wanda yake shugaba ko a gaba gare ni, domin ya fito daga masarauta kuma basarake ne, so amma ya bani dama a madadin saura domin in yi magana a madadin duka sauran shugabannin ƙungiyoyi. So wannan dama da aka bawa, muna godiya ƙwarai da gaske a madadin mu shugabanni da kwacawa da sakatarora da su kansu 'yan wasanni, 'yan wasan. Muna mashi mai girma gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Dauda Lawal Dare, na kula da yayi da harkar wasanni a jihar Zamfara. Wannan shine karo na farko a cikin tarihin jihar Zamfara da aka samu cewa irin ƙungiyoyi waɗannan an ɗayyaba su, an karrama su domin a samu wani ɗan abu a ba su 'yan wasa da kuma shagabanninsu don a bunƙasa ita wasan. So muna godiya da wannan karamci ƙwarai da gaske. Kuma muna ganin cewa shi ne mutum na farko wanda ya nuna cewa yana da shawa ga ci gaban wasanni, domin idan muka je muka diba stadium namu, ga nan yau an shiga an fara gyara, wanda ake son duka wasu wasanni da muke zuwa nesa ko hilayen da ba mu da za mu iya samun su a cikin wannan stadium ɗin. So muna godiya ga mai girma gwamna da irin wannan karamci. Mun san da cewa aikin ba zai yi shi kaɗai, sai tare da waɗanda ya ɗauki ya asasa ita wannan ma'aikatar zuwa gare su domin su taimaka mishi, shine executive secretary na Sport Council tare da daraktocin shi da kuma ita ma'aikatar wasanni da matasa wadda Honorable Commissioner Tasiu Shinkafi ke jagoranta. So muna godiya da karamcin da suka yi mana a madadin shagabanni da kwacawa da sakatarora da 'yan wasa. Mun gode, Allah saka da alheri. Kada Allah ya tsaya nan.